A jiya ne Sadiya Haruna ta ƙara fitar da wata hira ga manema labarai akan batun rigimar da suke faman yi da Isa I Isa, wanda ta kira da mijinta kai tsaye. Sadiya Haruna ta fitar da manyan maganganu ababen duba gami da la'akari duba da yadda rigimar take sauya salo da kamanni kamar yadda kowa ke gani. Sadiya Haruna ta fitar da wata rantsuwa mai zafi akan idan ita ce ta zalunci jarumi Isa I Isa, kar Allah ya sa ta gama da duniyarta gami da lahirarta baki ɗaya lafiya. Domin ta san ita jarumin ya cuta, kuma maimakon ya nemi afuwarta shine ya bige da borin kunya na ta ɓata masa suna a idon duniya. Ga dai asalin abin da ya haɗa su ta bakin Sadiya Haruna da kanta a hirar da aka yi da ita da manema labarai a jiya ta wayar hannu, kuma aka wallafa hirar a kafafen sadarwa tun a jiya. Ni Sadiya Haruna, asalin abin da ya haɗa ni faɗa da mijina Isa I Isa, domin akwai igiyar aurena a kansa, kuma sai Disamba auren zai mutu, kasancewar auren mutu'a muka yi. Abin da ya ɓata min rai da shi shine ya yi min ciki wata 3, haka na ta fama da rashe-rashen lafiya, ƙarshe da kyar ya kai ni asibiti aka zubar da cikin. To tun daga nan kusan kwana 3 bai zo duba ni ba, sannan bai kira ni a waya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙona mini rai matuƙa. Bugu da ƙari kuma jarumar ta bayyana yadda jarumi Isa I Isa ya saka mata infection mai ƙarfin gaske wanda har yanzu take fama da shi, shi yasa ta ce ya cuce ta. Amma duk da wannan cutar da ya yi mata bai zo ko ya kira ta ya ba ta haƙuri ba, sai ma gani ta yi ya yi posting ɗin hoton wata yana ce mata "my love". Hakan ne ya fusata ni na yi bidiyo na farko ina tona masa asiri, sannan shine yake roƙona akan na faɗa masa inda nake mu haɗu, ya yi mini magiya amma na ƙi. Ƙarshe shine ya yi audio yana cewa ni wata karuwa ce kuma 'yar lesbian, shine ni ma na ƙara fitar da sabon bayani a kansa akan shi ma ɗan luwaɗi ne kamar yadda kuka ji. Sannan batun ya sa an kama ni, to na faɗa na ƙara faɗa ƙarya yake, domin ban kwana a station ba. Abin da ya faru shine ina gida na shiga wanka, sai ƙawata a falo tana zaune tana jira na, sai ga Isa I Isa ya shigo a fusace yana kumfar baki, wai ya zo da ɗan sanda yana ƙasa sun zo kama ni. Na ce to su jira na gama shafa mai, na yi sallah, daga bisani na fito na samu wani a waje ya ce min shi police ne. Na ce na ga ID card ɗinsa, sai ya nuna min, shi kenan na bi su muka je station a ranar. Bayan mun isa police station aka tambaye ni, na kwashe labari kaf na gaya musu gaba ɗaya, sai 'yan sanda suka sha jinin jikinsu. Kawai dai abin da ba su faɗa mini ba shine su ban gaskiya a take, amma sun kira shi gefe ɗaya sun karanta masa kes ɗin zai iya bashi matsala, don haka mu daidaita kanmu kawai. Amma ya kafe akan a kulle ni zuwa ranar Litinin kafin a kai ni kotu, amma 'yan sanda suka ce ba haka ake ba. A ƙarshe a gidana na kwana ba a ofishin 'yan sanda ba kamar yadda ake yaɗawa. Wannan shine asalin zahirin abin da ya faru tsakaninmu.